Assalamu alaikum masu bibiyan mu a wannan tasha tamu mai albarka, tasha ne da muka saba kawo muku fina-finai na ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa. Ga dukkan masu bibiyan mu a wannan tasha, mukan kawo muku labaran abubuwan da suke faruwa a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da ɗumi. Kamar kullum kuma a wannan tasha tamu muna alfahari da kasancewar ku 'yan kallo da kuke kasancewa tare da mu a koda wani lokaci da muke gabatar da wannan shirye-shirye namu. Muna kuma godiya da haɗin kan da kuke bamu. Musamman ma farfajiyar masana'antar shirya fina-finai dai ta Kannywood farfajiya ce da take da girma, take da kuma ɗimbin miliyoyin masoya da suke a bibiyar ainihin fina-finan Hausa tun daga kan na baya har zuwa na yanzu da ake yin su masu dogon zango. Hakika wannan dama ce da ainihin masu wannan harka suke alfahari don kasancewar irin waɗannan mutane da suke bibiyar wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Tun bayan bullan bidiyon tattaunawa ko in ce shirin Hadiza Gabon da ta yi da jaruma Ummi Nuhu, yanda ana cikin tsaka da wannan fira jarumar ta fara zub da hawalla, ta fara zubar da ƙwalla don ganin kasancewar irin yadda ta yi sharafi a baya. Kuma tun daga wannan lokaci aka buɗe shafin zantuttuka da irin kalamai dangane da irin ainihin abubuwa da suka faru da jarumar a wannan lokaci da kuma irin damar da ta samu a baya, wa'inda da dama al'umma daban-daban suke ganin cewa wannan zai iya zama darasi ga sauran ainihin jarumai na baya. To, hakika farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kano farfajiya ce da take da faɗi, kuma za mu iya ce al'umma ko dubbannin miliyoyin jama'a suna amfananta don ganin irin ainihin girman da harkar take da shi a wannan faɗin duniya da kuma ainihin reshe-reshe da take da shi a wannan masana'anta ta shirya fina-finai ta Kano.